Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 6 cikin wata na 9 a shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin nan da ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabi da aka bamu a yau yana cewa babu bukatan tsoro, babu bukatan tsoro, wato kada a ji tsoro. Inda aka bamu karatu yana daga Ishaya Sura 41 aya 10 zuwa 13. Ishaya Sura 41 daga aya 10 zuwa 13 yana cewa, kada ka ji tsoro, ina tare da kai, ni ne Allahnka, kada ka bar kome ya firgitar da kai. Zan sa ka yi ƙarfi in kuma taimake ka, zan kiyaye ka in cece ka. Su waɗanda suke fushi da ku, ku jama'ata, za a kaskantar da su su ji kunya. Waɗanda suke faɗa da ku kuwa za su mutu. Za ku neme su amma ba za ku same su ba, wato waɗanda suke gaba da ku, waɗanda suka kama yaki da ku za su shuɗe daga duniya. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi yana daga Romawa Sura 8 aya 15. Nasi na daga Romawa Sura 8 aya 15 ya ce, ai ruhun da kuka samu ba na bauta ba ne, har da za ku koma zaman tsoro, a'a, na zaman ‘ya'ya ne, har muna kira ya Abba. Romawa Sura 8 aya 15. Ai ruhun da kuka samu ba na bauta ba ne, har da za ku kuma koma zaman tsoro, a'a, na zaman ‘ya'ya ne, har muna kira ya Abba Uba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar wannan nasin, amin. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji fassarar sako da Ubangiji Allah ya kawo a wannan rana akan jawabin babu bukatan tsoro, babu bukatan tsoro. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki yana nan ɗauke da kalmar nan da take ce mana kada a ji tsoro, kada a ji tsoro, wato daga gurin Ubangiji zuwa ga jama'arsa. Idan muka duba, tsoro tana cikin halaye da Iblis yake amfani da shi, wato babban makaminsa ne domin ya ga cewa ‘ya'yan Ubangiji sun kasa, sun sha wuya kuma sun kasa, sun shiga cikin bala'i da kuma hallaka na ƙaddararsu. So da yawa za mu ga cewa ababen da mutane ke tsoro ba ababen da suke kasancewa da gaskiya ba ne, babu. Amma da yake zuciyarsu da tunaninsu yana shirya wani irin wato kamar hoto, sai ka ga abin da babu shi yana bayyanuwa har ma ya wuce yanda ya kamata. To, irin wannan abun sai ka ga magabci yana amfani da irin wannan tunani da tsoro domin ya ga cewa ya daɗa mamaye kaunatacce da tsoro. Bisa ga wannan ne sai ka ga mutane suna tsoro, wato ababen da bai kamata su ji tsoronsu ba. Kaunataccen Ubangiji, lalle ne akwai waɗansu lokatai da lalle akwai abin tsoro da gaskiya. Amma fa mu tuna cewa Ubangiji Allahnmu shi ne yake ce mana kada mu ji tsoro. Yana so mu san cewa idan shi yana mara mana baya, to ashe babu wani abin da za a ji tsoronsa ko kuma wani halin da za a ji tsoro, domin me?
Domin a kullayomi yana biye da mu cikin jinkai. Idan muka duba inda muka yi karatu a yau, idan muka ɗauki Ishaya 41 aya 10, Ishaya 41 aya 10, wato daga inda muka yi karatu, za mu ga cewa an ce kada a ji tsoro, gama ina tare da kaunacecce. Hakan nan kuma Ubangiji Allah ya ce shi ne Allah, kuma zai ƙarfafa duk kaunacecce wanda yake tare da shi. Haka kuma ya ce zai taimakawa kaunacecce, ya kuma riƙe kaunacecce da hannunsa na dama na adalci. Kaunataccen Ubangiji, tsoro magabci ne, tsoro kuma yana iya sa duk wani tsiri na mutum ya zama mai girma, sai ka ga ya zama wofi. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa tsoro wato abin bala'i ne. Idan muka duba littafin Yahaya ta Fari Sura 4 aya 18, littafin Yahaya ta Fari Sura 4 aya 18 ya ce, ba tsoro ga ƙauna, amma cikakkiyar ƙauna takan yaye tsoro. Tsoro kansa ma azaba ne, tsoro kansa ma azaba ne. Mai jin tsoro kuwa ba shi da cikakkiyar ƙauna. Wato mun ga wannan a Yahaya ta Fari Sura 4 aya 18 cewa tsoro yana ɗauke ƙauna. Kaunataccen Ubangiji, tsoro yana kawo rashin biyayya ga Allah. Za a ga cewa tsoro zai iya sa mutum ya dubi halin da yake ciki, wato bisa ga tsoro har yana ganin kamar halin da yake ciki, yanayin da yake ciki, wato ya fi Allah. Irin wannan za mu ga misali a labarin Sarki Shawulu. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa Sarki Shawulu ya yi na'am cewa ya yi zunubi. Menene ya sa shi ya yi zunubi? Ya ce domin ya ji tsoron mutane. Hakan nan kuma sai ya bi umarnin wayannan mutane maimako ya bi umarnin Allah. Za mu ga wannan a Samaila ta Fari Sura 15 aya 24. Samaila ta Fari Sura 15 aya 24. Idan muka karanta muka kusa da ƙarshe, za mu ga cewa an rubuta cewa na ji tsoron mutane, na kuma biye wa abin da suke so. Wato maimako ya bi kalman Ubangiji da umarnin da aka bashi, sai ya bi na mutane. Kaunataccen Ubangiji, idan aka kasance cikin tsoro, to wannan zunubi ne, kuma irin wannan zunubi yana kaiwa ga hallaka cikin wutar jahannama. Ruya ta Yohana Sura 21 aya 8. Ruya ta Yohana, wato Wahayin Yahaya Sura 21 aya 8 ya ce, amma masu tsoro, marasa bangaskiya, masu ayyukan kyama, masu kisa, da kuma waɗanda suke fasikanci, da masu shiriri, da masu bautar gumaka, da masu karya, dukan waɗannan za su samu gurbi cikin wutar jahannama da kirifti, wanda shine mutuwa na biyu. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi inda muka yi karatu yanzu a Wahayin Yahaya Sura 21 aya 8, Wahayin Yahaya Sura 21 aya 8, za mu ga cewa an fara lissafa tsoro. An ce, amma masu tsoro da marasa bangaskiya da masu aikin kyama, masu kisa, masu bautan gumaka. Abin da aka fara da shi shine tsoro. ‘Yan uwa kaunatacce, bisa ga duk abin da ababen da aka lissafa na zunubi, Mun ga cewa tsoro ne aka fara da shi, shi aka fara lissaftawa. Don haka, kaunataccen Ubangiji, babu wani harka, babu wani dalili, babu wani tushi na zama mai tsoro. Babu, kada a zama da tsoro. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi, shi wanda yake Ubangijinmu, yana da iko, kuma girmansa ta fi na kowane ne, ko da mutum ne, ko da wani irin halitta ne. Don haka Ubangiji Allah shi kaɗai za a ji tsoronsa. Mu tuna fa, Ubangiji Allah ya fi ƙarfin duk wani hali da muke ciki, kuma bisa ga wannan babu wani da zai iya jayayya da shi muddin muna tare da Ubangiji. Tsoro zai iya raba mu da Ubangiji, domin tsoro tana hannun riga da bangaskiya. Duk inda akwai tsoro ba za a samu bangaskiya ba, inda kuma akwai bangaskiya ba za a samu tsoro ba. Don haka kaunataccen Ubangiji, kan jawabinmu ya ce kada a ji tsoro, babu bukatan tsoro, babu bukatan tsoro. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Kolosiyawa Sura 2 aya 15, Kolosiyawa Sura 2 aya 15, Yesu Kristi ya ce ya hofintar da masarauta da ikoki. Wato Kolosiyawa Sura 2 aya 15 ya ce ya ƙwace makaman masarauta da na iko, ya kunyata su, duk ya yi nasara don ya yi nasara a kansu bisa giciye, ya yi nasara a kansu bisa giciye. Wato Kolosiya Sura 2 aya 15, Kolosiya Sura 2 aya 15 yana nuna mana cewa Ubangiji Yesu ya yi yaki da ikoki da masarauta, kuma ya yi nasara bisa giciye. Idan muna tare da shi, ashe za mu mori wannan nasara a cikin sunan Yesu. Bari ya zama gurbinmu a cikin sunan Yesu. Har yanzu kuma idan muka dubi Ishaya Sura 8 12 da 13, Ishaya Sura 8 12 da 13 ya ce, kada a haɗa kai da jama'a cikin kulle-kullensu, kada kuma a ji tsoro kamar su. Wato wayanda ba na Ubangiji ba cike suke da tsoro. Don haka ana mana gargaɗi cewa kada mu ji tsoro kamar su. A tuna fa, ni ne Ubangiji, wato Ubangiji ne yake magana. Shi wane Ubangiji? Ubangiji mai runduna, mai tsarki ne shi. Wajibi ne Ubangiji shi kaɗai za a ji tsoronsa, wato ya zama dole mu ji tsoron Ubangiji, amma kada mu ji tsoron kowa. Wannan inda muka karanta Ishaya Sura 8 12 zuwa 13, Ishaya Sura 8 12 zuwa 13 yana ce mana kada mu ji tsoro. Domin me? Domin Allah kaɗai ne ya kamata a ji tsoronsa, a ji tsoron zunubi, a ji tsoron Allah. Amma in ba haka ba, babu wani abin tsoro. Muddin ana tsoron Allah, to babu wani abin da kuma za a ji tsoronsa. Kaunataccen Ubangiji, ba za a ce ana tsoron Allah sannan kuma a lokaci ɗaya ana kuma tsoron wani abu daban ba, babu. Idan ana tsoron Allah, to shi kenan duk wani tsoro zai gudu. Bari Ubangiji ya ba da fahimtar wannan, amin. Inda aka mai da hankalinmu ya ce mu rusuna bisa kan gwiwanmu. Hakan nan kuma duk wani abin da ya zamanto mana abin tsoro, mu roki Ubangiji domin ya kawas mana da shi a cikin sunan Yesu Kristi. Hakan nan kuma mu yi furci domin ruhun tsoro ya fita daga gare mu ta wurin wutan Ruhu Mai Tsarki a cikin sunan Yesu. Amin. Inda aka mai da hankalinmu ya ce mu sunkuya bisa gwiwanmu domin mu ga cewa duk wani abu ko wani mutum da yake ba mu tsoro, mun kawo gaban Ubangiji cewa Ubangiji Allah ya tuge su a cikin sunan Yesu. Hakan nan kuma mu yi furci cewa duk wani ruhu na tsoro, bari Ubangiji Ya cire shi daga gare kaunacece a cikin sunan Yesu. Karatun bishara cikin shekara, har yanzu muna Karin Magana. Karin Magana Sura 11 da kuma Sura 12. Karin Magana Sura 11 da kuma Sura 12. Kaunataccen Ubangiji, mun shiga sabuwar makon aiki. Jiya ne muka shiga mako, amma yau makon aiki ya fara. Bari wannan rana ya zama mai alheri, mai wadata. A mori kiyayewan Ubangiji, a fita ba tare da bukatan tsoro ba, a'a, a rungumi Ubangiji Yesu Kristi, haka zai yi wuf da tsoro ya kuma ba da nasara. Wassalam, sai kuma gobe idan Allah ya kai za mu ji wata fasara.